Barka da warhaka, Janjuna Ali Muhammad Sani.
Barka ka dai, Malam Abdullahi.
Yau dai ne jajibirin zaɓe na shugaban ƙasa a Gabon, kuma a ga duk alamu 'yan takara kowanensu ya shirya tsaf na ganin lalle ya samu ƙuri'u da suka dace. Ya ke kallon yadda aka gudanar da yaƙin neman zaɓe na ƙasar ta Gabon?
Yadda aka gudanar da yaƙin neman zaɓe ya zo daidai da cikin yarjejeniyar da su masu iko suka yi da ƙungiya mai tahiyar da harkokin zaɓe. To kenan kaga a wannan lokaci yayin da aka ce to an ba da dama an busa, to kowa sai ya kama ya shirya ya kama abin da ke gaban shi don saboda ga zaɓe gaba. Kenan ko kaga tunda an ba kowa lokaci isasshe, yanda aka gudanar da harkokin zaɓe babu wani tsokaci akan shi, wanda bai shirya ba bai shirya ba, wanda ya shirya kuma ya shirya.
Wani abin lura a yaƙin neman zaɓen, da dama daga cikin 'yan takara, musamman ma 'yan adawa ga shugaban ƙasar Brice Clotaire Oligui Nguema, sun zarge shi da gwamnatinsa da rashin faɗa wa 'yan ƙasar ainihin gaskiya halin da ƙasar ke ciki.
Malam Abdullahi, wannan ai shure-shure ne wanda bai hana mutuwa, saboda ka san shi dan adawa baka iya mishi daidai. Saboda wanda zai zo ya ce sai shi Brice Oligui Nguema zai gaya ma 'yan ƙasa halin da ƙasar suke ciki. To menene matsayin su, menene unhwanin su je su su ce kuma a zaɓe su dan su zama shugabanni? Ai ya kamata a ce su sun san yadda ƙasar take ciki, kuma ya kamata a ce in akwai wani abu wanda suke tsammanin shi yanzu takwaran tahiya ya ɓoye, sai su hito su gaya ma al'umma. Kenan kau kaga wannan shure-shure ne suke yi, yana ga alamun ba su shirya zaɓen ba.
Wani abin lura a wannan zaɓe, Janjuna Ali Muhammad Sani, shine daga cikin ƙasashe inda aka yi juyin mulki, a ƙasar Gabon da ya kusan watanni 18 a bayan wannan juyin mulki dai sojoji da suka kifar da gwamnatin zababben shugaban ƙasa Ali Bongo Ondimba sun cika alkawari, wanda ake ganin kuma cewa hakan wata dama ce ta nuna wa ƙasashen duniya cewa waɗannan sojoji da suka yi juyin mulki da gaske suke. Kana ganin cewa haka ɗin ya dace a yi zuwa wasu ƙasashe su ma waɗanda za su iya koyi da ƙasar ta Gaban?
Godiya, ina jinjina maka saboda wagga tambaya da kai tana da ma'ana sosai, kuma ta zo daidai bisa kan halaye na ƙasashen Afirka yau wanda suka cinci kansu cikin hali na juyin mulki. Saboda shi halin juyin mulki wanda suka yi, duk sojojin da suka yi juyin mulki, in ka zo ka tambaye su waya al'amarin juyin mulki ya halatta ko ya haramta, za su ce maka ya haramta. Kenan ka kaga wannan abu ne wanda sai dai a ɗauke shi a matsayin kadara duk ƙasar da ta cinci kanta cikin juyin mulki. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan wata makaranta ce ya nuna musu ga hanya nan, ya yi juyin mulki lalle da gaske yake, ya hiddo kudirin ya ce zaɓe za a yi, kuma ya ba da dama duk 'yan siyasa su hito, wanda ke shin ya iya ya zo gashi nan hoge, a zo a yi kokowa zaɓe, wanda ya ci ya zama shugaban ƙasa. Kenan kaga wannan ɗan taliki ya nuna da gaske ke. Haka muke son su ma sauran ƙasashe su bi sau da ƙafa, su ɗauki wagga makaranta, su rungume ta da kyau, ya zama to a ce ƙasashen shi ma an dawo. Saboda irin wagga tahiya kai wato ta ajima ana yi bisa kan harkar mulkin soji ba ta kai, ba ta da wani alfanu, ba ta da wani tasiri wanda za ta yi bisa kan al'umma kuma da tahiyar da harkokin ƙasa kuma da mu'amalarsu da sauran ƙasashen waje.